Me za ka ce da ma'aikatan shara da suka zo suka yi wa Abba zanga-zanga? Su wa'annan ba 'yan jihar Kano ba?
Ba ku ne kuka lalata Waye sai da Rima Sabbi?
Zanga-zanga suka yi, suka daga kwali suka ce tunda Abba ya hau bai biya su.
Waye sai da Rima Sabbi?
Kaga zalunci ne wannan kaɗai ya isa ka gane cewar Abba Kabiru Yusuf ya tafi, kuma ina tabbatar maka
To, ya baka ƙalubalen cewar kun kasa biyan 'yan shara.
To, kana ji?
magagi suke yi.
Wa'annan 'yan shara da yake magana ba ma'aikatan REMASAB ba ne, ma'aikata ne na Capgate wanda Ganduje da ya zo a lokacin ya kori dubunnan mutane da suke sana'a shara a jihar Kano da 'yan dinsu da komai da komai duka irgu za su ya mallaka wa wani kamfani ya jingina musu. Suna na Miji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin Sa Media Forum.
Sunana Abdullahi Ɗan Ɗafan Shekara, ɗan jam'iyyar APC a Kano, Najeriya.
To bari mu fara da Miji Sigan Jingau, ɗan Kwankwasiya. Kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta yanke hukunci.
Kwarai.
Inda a hukuncin nan ta ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, kuma ya tsaya ya yi takara a jam'iyyar NNPP, kuma hukumar zaɓe ta ce shi ya ci zaɓe. Dogaro da sashe na 177 da ya ce sai ɗan jam'iyya yana da membership card sannan zai iya tsayawa takara. Ya aka yi gwaninka Abba Kabir Yusuf ya shiga takara ba a doron jam'iyya ba kuma bai da katin jam'iyya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ba abin da za mu cewa Allah subhanahu wata'ala sai dai mu ƙara gode masa kuma mu ci gaba da roƙonsa. Allah nan da muka roƙa tun farko ya ba mu nasara ya ba mu, kuma shi muke kuma roƙa da ya ba mu nasara a wannan turka-turka ta shari'a da muke yi. Amma kafin nan na so al'umma su gane wannan shari'a da ake yi tamkar ƙwallon ƙafa ce aka take ta tsakanin Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ni a gani na 0-0 ake buga, babu wanda aka ci. Tunda yanzu magana ake za a tafi kotun Supreme. Idan ta so sai ka samu nasara a tribunal kuma ka samu a appeal, sannan ka je Supreme ta rushe. Saboda haka ni yanzu wannan magana da kai mu maganar ko ni yanzu ba wanda ya isa ya kalle ni ya ce Miji Sigan Jingau ba dan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf a abu mafi sauƙi ma wanda kai zai gane, ni yanzu a wayata an ka matsa ni ina da hoto da bidiyo lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai kaddamar da takararsa a garin Abuja, inda ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf ga da mataimakinsa Kwamarar Aminu Abdulsalam da katin jam'iyyarsa a hannunsu da kuma tax na jam'iyya a wuyansu, wanda a lokacin nan su ne suka zama kamar ma sun shugabanci wannan gudun taron. Sannan Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine dan takarar gwamnan mu a jihar Kano, kuma shine gwamnan mu, kuma shine wanda ya bawa dukkan wani dan takarar sanata da ke Kano tuta ce da cewa na tsaye da kai takara. Shine ya ba 'yan majalisun mu na tarayya, shine ya ba 'yan majalisun mu na jihohi duka. A wannan ba shi da shi har ya ɗauka ya ba wani. Kuma duka wannan abu ne wanda nake ganin a zargin da muke yi akwai wata bita da kulle, wanda ni al'umma nake so in gaya musu a kwantar da hankali, a ci gaba da addu'a. Muna da yaƙinin wannan wato kasa katsin da an ji Supreme Court in Allah iya yarda za a warware shi, tunda kaga da maganar da ake cajin.
Yanzu baka ganin akwai matsala abin da kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta yi hukunci a kai daban, kotun ɗaukar ƙara ita ma abin da ta yi hukunci daban, kuma kana cewa za ku iya samun nasara a kotun?
Eh, to ai abin da yake bani mamaki, duk da dai ana muna girmama kotu, muna ganin girman shari'a, shine a tribunal cewa aka yi ba su da hurumin da za su caje mu akan Abba dan jam'iyya ne ko ba dan jam'iyya ba ne. Sai aka ce ai ƙuri'u ne na bogi wanda aka ce wai mun zuba su, tunda cewa aka yi ni ban san ta inda aka zuba wannan ƙuri'u ba, tunda lokacin da To ga wannan akwatuna aka ciro su.
kawo su gaban kotu ba.
Tunda haka ne duka magana kati ta ƙare, ina shugabanci na jam'iyyar NNPP na ƙasa da na jihar Kano gabaki ɗaya? Saboda haka ni a fahimta ta, al'umma jihar Kano, in kuka yi haƙuri ku ci gaba da roƙon Allah da kuka roƙa a farko, yanzu ma ku ci gaba da roƙonsa, in Allah ya yarda zai kawo mana mafita. Saboda in ka kula lokacin da Nyesom Wike takara gwamna a Rivers, shi ma sai da aka tafi kotu, ya tafi tribunal ya faɗi, ya tafi appeal ya faɗi, amma da aka je Supreme sai Allah ya dubi niyyar wannan mutanen ya bashi. Kuma duka a wancan lokacin APC ce take son za ta yi wannan gwada kwanjin ta karɓe wannan abun a zargin da ake, kuma Allah subhanahu wataala bai ba su. Saboda haka
kuma wurin Abdullahi Dan Dan Shekara. Abdullahi Dan Dan, kaji batun da miji yayi cewar suna hasashe a kotun daga ke sai Allah ita, wato Supreme Court.
Za a tabbatar musu da wannan nasara. Kana ganin wannan abu zai iya yiwuwa kuwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin al'ummar jihar Kano da na Najeriya sun san me ya faru a harkar da ta shafi jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, wanda shugabanta Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake jagoranta a mataki na ƙasa. Kuma Allah ya sani wannan zaɓe da aka yi, ma'ana an yi shi ne tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma Allah subhanahu wataala ya ba wa gaskiya gaskiya, ya tabbatar da ita. Ba don komai ba, idan ka ɗauki yadda aka shigar da wannan tsari, Alhaji, kai da gani ka san cewar babu yadda za a yi a ce wannan tsarin da aka yi a tribunal ya tabbatar da cewar wannan ƙuri'u guda duk da aka tantance aka ƙirgo su, Harbau i tabbatar da su haramtattun ƙuri'u ne wanda babu su a tsarin zaɓe.
To amma Abdullahi dan ban katse ka ba, Harbau jami'in hukumar zaɓe ne?
A to ai sakataren gwamnatin jihar Kano shi ya tabbatar da Harbau mutumin arziki ne, Harbau mai gaskiya ne, Harbau mai amana ne, Harbau adali ne.
Ga tambayar da yi maka.
Kuma ɗan jam'iyyar NNPP ne. Saboda haka kaga mu a matsayin mu na wanda muka ɗauki Harbau a matsayinsa na masanin lissafi. To kaga ai ɗan jam'iyyar NNPP ne ya tabbatar da ingancin Harbau a gaban kotu.
Eh, to amma wai nufi na jami'in INEC ne?
Kaga mu yanzu idan muka zo muka ce maka Harbau
Tambayar kai ya ce jami'in
Ai INEC ce ta kira shi ya tabbatar mata da lissafi.
INEC ko kotu? Ba INEC ce ta kira shi.
Kaga kotu ce ta kira shi, tana da buƙatar ta samu masaniya akan wannan ƙididdigan lissafi. Harbau ya tabbatar mata da ita. Muka tafi.
To ku dogaran ku Harbau ne kenan yanzu?
Dogaran mu kotu. Kotu ta ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya ci zaɓe, duba da halastacciyar ƙuri'arsa da aka ƙirga aka kori waccan haramtacciyar ƙuri'ar, shine i tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan Kano da mataimakinsa Murtala Sule Galadima
To amma dan na mai da kai baya. Sanatoriya uku ce a Kano.
No.
NNPP tana da sanatoci guda biyu.
Na.
Tana da 'yan majalisun jiha kusan guda 30 daga cikin 40.
Na.
'Yan majalisun tarayya guda 18, amma kuma a ce gwamna ba nata ba ne, anya zai yi ko duniya za ta gamsu da
Ai duk Najeriya an san Kano ce madinar siyasa. Ai ɗan Kano wayayye ne. Ɗan Kano mai kishin Kano ne. Su ma wayannan 'yan majalisun da kake gani na jihar, su ma za mu je, akwai wata kotu da take hukunta alƙalai, za mu kai ƙara gurinta, za ta yi review ta gano cewar wancan abin da aka yi a tribunal daidai ne, domin ba zai yiwu an baka ballot paper iri ɗaya da gwamna da ɗan majalisa, shikenan ka zo ka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a ce 'yan majalisar mu na jiha su ba su ci ba. Tabbas za mu je kotu, kuma tabbas 'yan majalisar mu, ina tabbatar muku da cewar dogaran mu ga Allah da addu'ar da muke yi da sauka da karatun Alƙur'ani zai dawo muku da kujerun ku, domin tun da aka tabbatar da nasarar Gawuna kuma ta ku tana
Kana ganin 'yan majalisun ma kenan naku ne?
Ai wannan ina tabbatar maka da zaran mun koma kotu mun shigar da ƙara, za a yi review din wannan case ɗin, kuma za a tabbatar mana da nasarar mu.
Miji, ka ji batun da yake ci.
A mai sauraro na san yanzu yana nan yana dariya. Saboda abin da ɗan da yake faɗa, abin da ka tambaye shi gabaki ɗaya ba shi ibada amsa ba. Kuma maudu'in da ya tara mu anan ma ba shi yake yi.
Ba zai yiwu a bada ballot paper a zaɓi wani a bar wani ba.
To a shine ne ma dai abin da yake ba mu mamaki. A ƙuri'un Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gabaki ɗaya shi babu wani mara stamping. A ƙuri'un da aka zaɓi sanatoci da 'yan majalisun tarayya da shugaban ƙasa Tinubu icin yin zaɓensa, duk gabaki ɗaya ba mara stamping.
To ai ku ba ku yi korafin hakan ba, su suka yi.
A'a. To ƙorafi akan me za ka yi ƙorafi? Ai abu ne wanda mu muke ganin kamar raina wayan hankalin al'umma ne. Wanda mu muke ganin
Kuma wataƙila ai da kun yi korafin cewar kuna zargin su akwai ƙuri'u na bogi.
To ka san me yasa ba za Ka san me yasa ba za mu yi wannan korafin ba?
Amma ku ba ku yi ba, su sun yi.
Mu 'yan siyasa ne ai. Mu siyasa muka iya. Al'umma su fito su faɗi abin da suke so. Wanda baya ra'ayinka ka janyo shi tunaninsa ya ra'ayinka. A zo a buga sahihin zaɓe shine abin da muka iya. Amma magana wani bin tsaraicin mutum ko wani bita da kulle, wani makirci na kirkiro wani abu wanda za ka yi amfani da shi ku cutar da demokradiyya, mu ba mu iya wannan ba. Saboda babban illar shi ne yanzu idan ya zama cewa duk jam'iyyar da take mulki a sama za ta dinga amfani da wata fawa da Allah ibata na wani aran lokaci da Allah ibaka, ka dinga shiryo wasu kulumboto na wani abu na cewar sai kun mai da wata jam'iyya ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwallon, ko mutum ita ko iya haƙura da siyasa.
Kana ganin wasu ne suka yi, ba kotu ce ta yi abin da aka yi ba?
A to ai ka bar wannan maganar kawai, ka yi ta dai sama sama.
A misali ai ga kotu ga abin da ta yi, kuma kai kana zargin cewar wasu mutane ne a gefe suka yi wani ba.
To ai abin da yasa ka ji na gaya maka wannan abu, kowa ya sani, sai dai a ce kayi abu daki daki bisa sanin doka da kuma yin taka tsantsan don kaka faɗa ramin da ba shi kenan ba.
Dan
Amma a zargin da muke yi a wannan tafiyar da muke, kamar dama tuni judiciary dama da ita da majalisa da a tunaninmu Sun koma a jihun gwamna. Misali, majalisa ta koma a jihun gwamnoni, ta tarayya da sanatoci sun koma a jihun shugabannin ƙasa. Haka ita ma judiciary, zargin da ake mata, wasu daga cikinsu mafiya yawan su sun koma aljihun shugabanni sai yanda aka yi da su. To amma su ma wanda zai yi da su din shine babu abin da ya rage wa bawa da mai son jihar Kano. Ayyukan da gwamnatin Injiniya Abba Kabiru su ta ɗauko na tura ɗalibai ƙasashen waje, yanzu ana nan ana yi, aika inganta tituna da inganta asibituka. Mai girma gwamna da kansa idan gaban asibiti yana ba da taimako, inganta ilimi. Babu yanda za a yi wannan abubuwan su tabbata sai an bi mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da jihar Kano da addu'a, domin dawo wa'annan mutanen, musamman 'yan gratuity da aka tabbatar da cewar in Allah ya da wasu sun fara jin alert. Gwamna ya sa ali shekara 9 da ba a biya su ba, yanzu ana nan za a fara biyan su. Sai kun dage kun ɗauki Alkur'ani kuna ta karantawa. Idan wa'annan mutanen suka dawo, wallahi ba za su biya ba.
Ɗan da ka ji batun da yake cewa kun yi amfani da ƙarfin iko na sama kun murɗa kotu.
To ai in ka kula za ga shi aboki na ai makaho ne. Idan ba makanta ba, Alhaji, a jihar Kano, garin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje i mulki shekara 8 da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, aka zo Allah ya tabbatar da wannan al'amarin. Bature fa ya ce a ignorance of law is not an excuse. Doka ce ta kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Su fa abin da suka yi shirya sun koya musu yadda ake yi, in ka zo dangwala ƙuri'a sai ka tabbatar an ma stamping, an ma sigineta. Wannan shine abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya koya musu.
Da ya ce yan fansho ba ku biya su ba shekara 8, yanzu sun zo sun fara biya, za a mai da hannun agogo bayan an ba ku kuɗi.
To ai bari ka ji, ai mutumin da yake bacci ne idan ya faɗi abu, ai ba za ka yarda da abin da ya faɗa ba. Ai bacci suke yi. Ai ba mutumin da ya taimaki Kano.
Kun biya yan fanshan?
To kai, aikin gwamnati na karewa. Akwai mutumin da irusa 'yan fansho,
A'a, misali, kun biya
Ka ba da amsa.
akwai mutumin da ya kashe 'yan fansho irin Dakta, irin Injina Rabiu Musa Kwankwaso.
Tambayar ka yi, tambayar ka
Mutumin da mu muka biya 'yan fansho, mu muka gyara hukumar fansho, mu muka taimaki 'yan fansho, muke biyan su akan lokaci.
Ka biya gratuity?
Ai babu gwamnatin da za ta zo ta gwamnati bata biya 'yan fansho ba. Ta biya gratuity kawai. Abin da na sani shine
Amma 'yan fanshan suke fitowa suke kukan cewar ba a biya su haƙƙinsu ba shekara 8.
Suna jin ka.
Me za ka ce da ma'aikatan shara da suka zo suka yi wa Abba zanga-zanga? Su wa'annan ba 'yan jihar Kano ba?
Ba ku ne kuka lalata Waye sai dari masabbi?
Zanga-zanga suka yi, suka daga kwali suka ce tun da Abba ya hau bai biya su.
Waye sai dari masabbi?
Kaga zalunci ne.
To, ya baka ƙalubalen cewar kun kasa biyan 'yan shara.
Wannan kadai ya isa ka gane cewar Abba Kabiru Yusuf ya tafi, kuma ina tabbatar maka magagi suke yi.
To, kana ji? Dan koma baya kaɗan da ya ce wai mun yi kuskuren wai kai sunan Abba wajen hukumar zaɓe.
Na'am.
Waye ya kira waye, wace ce ta ba wa Abba certificate na cewa ya ci zaɓe?
Hukumar zaɓe ko?
To ba sunansa a gabansa, ta ya ta bata, ta ya ta kira sunansa ta ce Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe, ta ɗauki certificate ta bashi?
Na'am.
Kaga mai sauraro a nan gurin, ka wuce wannan magana, ba ma buƙatar dawo da ita.
Mu ji ga batu ne maka na an ɗaga muku kwali kun kasa biyan ma'aikatan.
Abin da ya faru na maganar REMASAB da yake yi, mai girma tsohon gwamna a baya Ganduje shi ne ya ɗauki hukumar REMASAB ɗin gabaki ɗayanta jinginar da ita da kamfanin Capgate. Ma'ana wa'annan 'yan shara da yake magana ba ma'aikatan REMASAB ba ne, ma'aikata ne na Capgate wanda Ganduje da ya zo a lokacin ya kori dubunnan mutane da suke sana'a shara a jihar Kano da 'yan dinsu da komai da komai duka irgo za su yi mallaka wa wani kamfani ya jingina musu. Wannan kamfani shine ya ɗibi wa'annan mutanen suke yi masa aikin share-share a wasu guraren, domin kowa ya ganda suka tafi suka bar Kano cike da bola, sai ka rasa inda in sharan a lokacin a ina suke yin sharar. Saboda haka da Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai zaka ce to wa'ancan mutanen tun da Capgate ɗin da aka jinginawa ana zargin ma wasu mutane ne wa'anda ba 'yan Najeriya bane ba ma suka zo aka ɗauki kamfanin aka jingina musu. Sai aka ce to bisa tsari, tunda tun zamanin da Abubakar Rimi ya yi gwamna da tun ko ma wani gwamna ne ya zo ya tarar da wannan hukumar ta REMASAB kuma ya aiki da ita. Saboda haka shi Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso sai ya ce an karɓo ta. Sai aka ɗauki Ambassador Ahmadu Haruna Zago, sai aka ce an maka MD. Saboda haka wannan 'yan shara na wancan lokacin na gwamnati tsatson jihar Kano, wanda suke 'yan jihar Kano, dawo da su su ci gaba da aiki. To da aka samu wannan an dawo da su, ana sikirin, ana tantancewa, ko wata ɗaya ba ba sai wa'ancan na Capgate sai suka zo suke ihu tun zamanin Ganduje da aka kawo Capgate ɗin nan. To Capgate ɗin ita ma ba ta biyan su. Saboda haka suke daga kaji suna cewa dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf mai imani ne kai, ka taimake mu bisa haƙoƙinmu da waccan gwamnatin ta danne, ga kuma wannan watan tun da ka shigo wajen wata 2 ba a da biya mu ba. Sai mai gita aka ji, sai mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabiru sai bai ce to da na wa'ancan Capgate ɗin da na wa'annan duk gabaki ɗaya ku zo. Aka da aka kuma biyan su tsakaninsa da girman Allah.
Ko mai sauraro, tsakanin ga da girman Allah, yanzu ka kuma jin an zo an hau kan titin ana yin ana ba a biya ba? Da na kafgen da na Rima Sab ɗin, ba abin da a ce wannan gwamna Abba sai dai a gode masa.
Menene hasashen ku zuwa kotun daga ke sai Allah isa? Wata ɗaya ya rage muku.
To, abin da yake hasashe na shine da Allah subhanahu wataala ya so sai ya baka nasara a tribunal, sai ya baka appeal, sai an je can a shirya mamakicin da za a iya cutar da kai. Muna kyautata wa zaton alƙalan da suke Supreme Court, bijahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za su yi alƙalanci na gaskiya, su dubi girman Allah. Kowane irin addini kake yi, ka yadda akwai Allah kuma ka yadda akwai hisabi. Duk abin da kake bautawa, in dai ka yadda zai hukunta ka, to ka dubi wannan girman kawai, kai adalci, shine abin da muke so. Kai kuma ku je ku yi rudin ku.
Abdullahi Ɗanɗa, za a tafi kotun daga ke sai Allah isa.
Na. Na.
Kun samu nasara a kotun farko, kun samu a ta biyu, ta uku, wani hasashe kake da fata na jam'iyyarka?
To ai ni ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya, domin Juma'a da za ta yi kyau, Hausawa sun ce tun daga Laraba ake gane ta. Kuma mu Allah ya taimake mu, abinda wannan kotun appeal ɗin ta ce shine ta yarda da hukuncin da kotun tribunal ta yi. Ta aminta da shi 100%, 1000%. Sannan ta kuma tabbatar mana cewar Abba fa ba ma faɗan jam'iyyar NNPP ba ne.